Hukuncin mutum ya miƙe tsaye lijinazati Yahudi, saboda an zo za a wuce da gawar ba Yahudi. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, an karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yadda, shi da mahaifinsa, kala ya ce marra bina jinazatu, marra bina jinazatu, wata janaza ta wuce mu, wato an zo an wuce da wata janaza ta gaban mu. Fakama laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya saboda girmamawa ga wannan janaza. Wa kumna lahu, mu ma muka tashi muka miƙe saboda mun ga ya miƙe. Fa qulna ya rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, innaha janazatu Yahudi, amma fa janazar fa ta ba yahude ne. Kala, sai annabi ya ce idza ra'aytumul jinazata faqumu, idan kuka ga jinaza an zo za a wuce da ita, ku tashi ku tsaya. Ku tashi ku tsaya saboda me? Saboda girmama sha'anin mutuwa, saboda girmamawa da sallamawa ga Allah wanda shine yake zare rawuka, ya rubuta wa kowane rai ajalinsa. Ku tashi ku tsaya saboda tausayawa kawunanku, ku mata ku tana nan tafi. Shine ma'anar miƙewa ɗin, cewa lalle wani abu ne fazi, wani abu ne mai firgitarwa, mai razanarwa, mai tsoratarwa ya faru. Da haka lalle wannan abun ya cancanci a girmama sarkin da ya aiwatar da shi, shine Allah. To malamai sun yi maganganu akan hukuncin tashi a tsaya ga janaza. Sun yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, wadda ita ce a magana ta jumhur, cewa an shar'anta sai aka shafe. Don haka cewa tashi domin jinaza an shafe shi, wanda wannan shine abin da galibin malamai suke akai, ta Malikiya ma akan wannan take. Cewa hadisan nan da suka ce a tashi a tsaya don girmama janaza an shafe hukuncinsu. Ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu kuma waɗanda suka ce ina ai wato wannan hadisan suna nan suna aiki. Don haka sunna ce mutum ya tashi domin girmama gawa. In aka zo wucewa da janaza ya tashi ya tsaya. Saboda haka ba su kalli waɗancan hadisan da suka ce kar a tsaya ba. Domin an samu riwayoyi daga Ali ibn Abi Talib da wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullahi dan Abbas da sauransu, waɗanda su kuma suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko ne ya tsaya, amma daga baya ya zauna ya daina tsayuwa. To saboda haka sai ya zama ko waɗanda suka ce za a tsaya suka wato za a tashi a tsaya saboda girmamawa gare ta. Akwai kuma waɗanda suka ce ba za a tashi a tsaya ban aka ya kama an yi ba daidai ba. To amma ra'ayi mafi zama daidai shine abinda malaman hadisi suke akai, wanda shi ma Imam al-Bukhari akan wannan yake. Waɗanda suka ce wato idan mutum ya tashi ya tsaya saboda girmama jinaza ya yi daidai amalan bi hazihil ahadis, saboda aiki da waɗannan hadisan. Idan kuma ya zauna bai tashi ba, dama ba dole ba ne. Waɗancan hadisan da suka nuna annabi bai tashi ba, to wannan suna nuna dama tashin ba dole ba ne. To in kai haka sai ya zama kayi abin da ake cewa mai i'malu dalilai, wato ka aiwatar da dalilan guda biyu. Ka'ida kuma ta malaman usulul fiqh, i'malu dalilai ne aula min ihmali ahadihima. Ka haɗa dalilai guda biyu kai aiki da su, wannan shi yafi sama da ka ɗau ɗaya ka ajiye ɗaya. Kun gane ai? To wannan shine, saboda haka wannan shine maganganu da aka yi game da wannan, amma wannan kulasar da muka yi shine abin da yake mafi inganci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna saboda ma tashin ya nuna cewa tashin ba dole ba ne. Da haka in mutum ya tashi bai saba wa shari'a ba, kamar yadda ko a mazhaban Malikiya suke cewa ma makaruhi ne ka tashi ka tsaya. Haka kuma idan ka zauna baka tashi ba, shi ma baka yi laifi ba, domin dama tashin ba dole ba ne. An gane? Na.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.